Wanda Roso.
Mario.
Kai wanda Roso, harkar nan ni ban taɓa ganin tsaya irin wannan ba wanda Roso.
A haba Mario.
A ce rayuwa yanzu ina gaya maka wai a garejin nan kowa bai san mutuncin kowa ba, wani ma bai san mutuncin wani ba.
Wai baka san me ya faru ba ma?
Me ya faru wanda Roso?
Ina wata kyakkyawar yarinya da aka kawo ta garejin nan.
Eh.
Wai na je na zagaya baya ina koya mata aiki.
Eh.
Wai sai ga wannan munafukan yarinya.
Taimawo.
Wallahi.
Kai ɗaka jin gaya maka wani abu, in dai ka samu dama ka buge ka tayi kawai. Ka san ni abin da yake damuna a harkar nan kwana biyu kuɗin ma ba sa su. Duk abin da ya kamata a samu ko rayuwar ta wannan ba ta yiwuwa, abin ya zama sai dai addu'a.
Babu.
Ni abin yana bala'i ma damuna yanzu.
Kuma ka san me yake faruwa?
Eh.
Sai ka lalubo ma karfan zaka fitar da shi. Wannan munafikin mai gadin nan.
A wannan ai dan iska, ai dan haramun ne mai, dan haramun ne mai.
Ai kai.
Da ganin dan haramun irin mai gadin nan ba, dan haram.
Kai dai ka bari. Mario uba 'yan iska.
Ni ne jagoran yan iska na ƙasar nan, ko ka ce uban shagalulu, ko ka ce uban yan bariki, ko ka ce uban waye.
Gaskiya ne. Wallahi.
Wai birkin nan baka ɗauko shi ba?
Allahu akbar. Bai ɗauko ba.
Malam.
Walla kana ji na bai ɗauko birkin nan?
Malam. Da kai nike.
To me ya faru?
Kai ma ka san kuma me ya faru.
Da Allah mu ci gaba da magana.
Da Allah me ya faru?
Ba da kai nike ba.
To uwata ce ke?
Auko.
Da kai nike. Yi man shiru, ba da kai nike ba malam, da shi nike.
Ni fa To me kike gen?
Ko mami ne ni dai malam ka bani kuɗi na, na gaji.
Kuɗi take bi.
Ba da kai nike ba malam, da shi nike.
In to da Allah ni ma magana me muke?
Shi to shi nike magana.
Wanda Roso, ka san abin mamaki wanda Roso?
A'a.
Wai bariki ma yanzu bin bahin ta ake.
Eh, ka biya ni bashi na.
To ba dai na ba da rabi ba. Ayi haƙuri. Ke ni fa billahi lazi dan fito in ga miki ne, ni ban ji wajen daɗin sabgan nan ba ma fa, kawai wahala ce. Ki yi haƙuri, ni gaskiya kar ki ɓata min rai. Harka ce ta gareji muke kuma harkar nan da ke ka fa oga je mu fa kai ka san ba harkar ne da take. Ina baya.
Eh ai. Ai oga.
Duk abin da za mu yi da ke ki ke ma ki zo mai sirri haka kawai ki zo kina buɗe mun wannan a cikin gareji, haka rayuwa take.
To ai na ji ka shiru ne shi yasa.
Ke da Allah an shi wannan, an shi wannan.
A gaskiya ban yarda ba.
Ki je gun ƴan gwangwan ki sai ki anshi abin da zaki ansa, tunda na fuskanci ke barikin ma bin bahin ta kike.
Mario.
Na
An shi dole eh.
Mu fa ci abinci ba.
ji, na ji.
Kar ka kai.
Ba ni.
Je dabi.
Mario.
Eh?
Kinga.
Ba na kai ko da shi na.
Haɗa da buta.
Eh, ke tafi. Dabi.
Wallahi.
Allah mata ta kare musu kajin aka je aka yi iskancin ma kuɗin ba zai wai ƙarfi aka ansa. Kin ga bai fi 200 ba fa.
Wallahi yanzu. Wallahi ba zai fi ba.
Ka wani kin yi asara a barikin taki ma wallahi. Biyan bayi ki ɗau kuloti abin nan murfin kuloti.
Oga. Oga.
Haba, me haka kuma?
Oga, gashi nan ga abin da na cire da kace in cire a motar nan kuma gaba ɗaya gashi dole sai na je bakin titi, kuɗin mashin zaka ban.
Ban gane kin gani sofo ne ba. Wanne sofo? Na yi lissafi na sabon abu kuje ku saya ku sa, kin kawo min wani banza abu kin ce min wani.
Wallahi oga, ni ma ban sani ba, shi na.
To kin samu wannan a ina ne?
Oga, shi na gani a cikin motar nan.
Waye ya ce a sa sofo?
Wa'anda kace su kunce su suka kunce a ciki na.
Bakin titi in zaka je sai na baka kuɗi, ba za ka taka da kafan ki je ki abu da ya kamata ba.
A'a oga, yayi nisa. Oga, bakin titi yanzu mai ya hau yayi tsada, ta ya zan je da kafa?
Oga, alƙur'an ƙarya take, barauniya ce.
A'a.
Wannan abin da ka bayar sabon ta kai wa ɗan gwangwan ƙarya take, kar ka bata.
Kun gurin dan gwangon ne ka kai wani abu.
Oga, yanzu ba ni. Kai, ya zan yi ina magana da oga zaka ringa saka min baki?
Da ni da kewaye sama da wani, ni ne oganki ko kin ko kin so.
Wannan wani irin rashin mutunci ne?
Ni ne muku barayi.
Ya maka kyau oga, dan Allah ba ni kuɗi in tafiya.
Kar ka bata fa.
Idan na baka kuɗi ka je bakin titi, ba zan baka wallahi, zaka kawo min wanda na baku. Sabo zaka kawo shi, sabo zaka kawo shi.
Eh, eh oga, ba ni in je in dawo da wuri.
To ₦50 zai baka wallahi.
Me motar nan oga an jima zai zo ya karɓa.
Na gaya maka ₦50 zai baka zuwa da dawowa.
Oga cutar kai. Da ya kaji in gaya maka juyan bakin mai da kake gani wa'annan in ka je ayo alƙur'ani sun cuce ka, sai je su ebo maka kwayi kwaro. Akwai lokacin da suka ebo maka kunin kanwa, kuma kai ka ce wannan kamfanin za kai za a saya.
Ba na gaya musu ba ABY ne ina so.
Su to cutar ka suke, barayi ne.
Ban da ABY kuna kawo wani abu nan.
Kin san Allah, kin san Allah. Billahi lazi oga kar ka canza.
Ba magana baka ko kuɗi ko mashin ba.
Kai wai da me naka a ciki ne? Wallahi ka kiyaye ni, Allah ka kiyaye ni a garejin nan. Wata ran sai na sauke maka mota akan ka wallahi.
Zuwa da dawowa.
Oga, dama ina son magana da kai. An daɗe ana cutar ka a gidan nan, an daɗe ana zaluntar ka, an daɗe ana duk wani abu ana kulumboto a kore ka. To ina son ƙara gaya maka wancan ɗan gwangwan ɗin sabo filti a leda wani injin hilo. Aka yi ta aka ce fa na dai.
Wannan wani irin wahala ne suna kawo min kuma.
So suke cutar ka.
Wala tun lokaci wanda na gani ya yi parking a wurin.
Eh.
Na sani cewa saboda gareji nan ne ya bure wannan wuri.
Yawwa, ina son gaya maka.
Kuma na doka kaman suna doka ko tsofan salansa ko wani abu su kai.
Ko sabo fil kai ka bari kawai alƙur'an cutar ka suke. Ranka daɗe ka yi haƙuri.
Zan sa min ido.
Ka je gurinsa kuma ka tabbatar masa da cewa ka sa ido sosai barayi sun yawa garejin nan.
Zan sa mutane su sa min ido.
Oga, giyan na fata ban matsala zo gani.
A baka hada shi daidai ba ne ba na gaya.